Shi kuma yake cewa malam ya kasance yana da gidan kallo na ƙwallo, kuma da wannan kuɗin yake yi wa kansa da ɗawainiya da ma dukkanin iyalansa. Shi ne ke tambayar malam, menene halaccin wannan kuɗin a musulunci?
To galibi kamar yadda aka sha faɗa, ita ƙwallo a karan kanta ba ita ce laifi ba. Abubuwan da suke shiga tare da ita ko take haddasawa take haifarwa shine abin da musulunci yake tsawatarwa. A galibi a yadda aka sani gidajen kallo a irin wanda ake a cikin unguwanni ko cikin al'umma, za a ga cewa suna tattare da abubuwa na cutarwa sosai ga mutane, musamman ga tarbiyyar yara. Shi yasa za ka ga babu wata unguwa da za a zo a samu wannan sai ka ji mutanen unguwar suna kokawa cewa ana so a lalata musu tarbiyyar yaya, saboda guri ne da ba ta ce waɗanda za su shiga gurin kallon za a yi ba, kowa ya zo za a bashi ya shiga, inda ya zo da kuɗi za a bashi ya shiga. Saboda haka na kirki zai shiga, na banza zai shiga, mashaya za su shiga, yan ƙwaya za su shiga, karuwai ma watakila masu zaman kansu in suna buƙata za su shiga. Saboda haka guri ne wanda yake cakuɗe da waɗanda suke na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Saboda haka yara waɗanda suke yan ƙanana ko masu ƙananan matasa haka za su iya shiga nan su ɗauki wasu ɗabi'u da wasu halaye wanda ba su dace ba. Sannan kuma zai haifar da shagaltar da yara daga abin da ya dace su yi a cikin marhalarsu ta neman ilimi, ta karatu. Lokacin da uba yake ƙoƙarin ya ga 'ya'yansa sun tsaya sun yi karatu, wannan abin zai zo ɗauki hankalinsu. Ya zanto ga yaro watakila ma ana tsakiyar jarabawa ko ana shirye-shiryen jarabawa yana tunanin yadda zai tafi kallon ƙwallo, wanda wannan zai cutar da karatunsa, zai cutar da iliminsa. In a gida ne iyayensa za su iya tsara masa lokacin da zai zauna gaban talabijin ya kallo, amma in ya zanto a unguwa ana zuwa a biya kuɗi a shiga a yi kallo, to za ga iyaye suna ta kokawa da 'ya'yansu wajen kare su kar su je su shiga irin wannan guri. Kaga wannan shi kansa cutarwa ce da musulunci ba zai lamunce samuwarta a cikin al'umma ba. Sannan abu na uku, akan iya samun wasu yara har su shiga hali na sace-sace da ɗauke-ɗauken kuɗaɗen iyayensu idan suna son su shiga wannan guri kallo. Ba kowane lokaci zai zanto yana da abin da zai je ya bayar ba. To daga ran da ya ɗan fara zuwa ya je ya ga yadda ake yi kuma ya ji daɗin shiga gurin, to in ba duk ran da bai da kuɗi to zai tunanin ta yaya zai same su. To wannan yana koya wa yara hali ɗabi'a ta ɗauke-ɗauke. To shi yasa za ka ga duk unguwanni da za ka ga an kawo irin wannan, to masu mazauna unguwar ba daɗin wannan za su ji ba, don barazana ce ga tarbiyyar 'ya'yansu. To duk abin da kuma zai rusa tarbiyyar yara, zai rusa tarbiyyar matasa, zai haifar da wasu halaye ɗabi'u marasa kyau a cikin al'umma, baya dacewa ya zama sana'arka, zama ita ce sana'arka da ita za ka ci ka ciyar da iyalanka, ka sha ka shayar da iyalanka. Babu shakka wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Dukkan wani abin da musulunci bai alamunce masa, bai yarda da shi ba, to ba halatta ya zama sana'arka, domin ka yi abin da za ka cutar da musulmi da shi, ka cutar da tarbiyya da shi, kuma ya zanto shi ne hanyar samun ka. Wannan abu ne wanda yana da haɗari ƙwarai da gaske. Haka in akwai yadda za ka samu wata sana'ar da zuciyarka za ta kwanta, hankalinka ya nutsu, to haka ya kamata ka yi.